Sanda a jihar Kano sun bayyana cewa sai nasarar cafke ɗan majalisar mai wakiltar Doguwar Tudun Wada, wato Alasan Ado Garba Doguwa, bisa bincike da suka gabatar da kuma zarginsa da kisa da kuma tada zaune tsaye a lokutan zaɓe.
Mun kama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, Honorable Alhassan Ado Garba Doguwa, bisa zargin haɗin kai, kisa, raunata mutane, ta'adi ta hanyar sanya wuta da kuma tada tarzoma.
Haruna Kiyawa ya ƙara da cewa duba da irin wasu hotunan majigi da ke yawo a shafukan yanar gizo wanda ke nuna irin barnar da wanda ake zargin yayi, ya ƙara tanzana 'yan sanda don yin bincike.
A lokacin da ake tattara sakamakon zaɓe da kuma bidiyo da muka gani yana yawo a kafafen sadarwa na zamani, inda waɗansu mutane muka gansu da raunuka, da kuma raunukan akwai alamun cewa na harbin bindiga ne. A bayan waɗannan abubuwa, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano wanda aka turo domin kula da zaɓe na wannan shekara ta 2023, CP Muhammad Yakubu, ya umarci 'yan sandanmu na binciken sashen manyan laifuka da ke nan kwatar 'yan sanda da ke Bompai domin wato a gudanar da bincike.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana Muhasa cewa an kama Alasan Ado Doguwa ne a tashar jiragen sama ta Malam Aminu Kano lokacin da yake shirin yin tafiya.
Ranar 27 ga watan biyu na wannan shekara ta 2023, wannan sashen ya gayyaci Honorable Alhassan Ado Garba Doguwa, wato ɗan majalisa na tarayya mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa, ta hanyar rubuta masa takarda ta gayyata bisa wannan zargi da ke a kansa. Da ya ƙi amsa wannan gayyata, wannan ce ta tilasta mu da muka bi matakan da ya kamata wato na kama shi, wanda 'yan sandanmu wato masu bincike daga sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai wato suka kama shi a filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano, wato Malam Aminu Kano International Airport a nan Kano. An kama shi ranar 28 ga watan biyu na wannan shekara ta 2023, wanda har yanzu da nake muku wannan bayani wato yana hannun 'yan sanda. Ana kan gudanar da bincike, kuma waɗanda suke hannu yanzu nan ba da daɗewa ba za a gurfanar da su a gaban kotu, kuma za a bazama domin ganin cewa duk wanda aka lissafa kuma aka gansu a cikin wannan aika-aika sun zo hannu.
Tuni dai 'yan sanda suka gurfanar da Alasan Ado Doguwa a gaban kotu, kuma tuni kotu ta saka ƙeyarsa zuwa gidan gyaran hali. Kakakin ya yi gargaɗi ga dukkan 'yan siyasa da su kiyaye tare da yin tsaftatacciyar siyasa. Yasir Adamu a labaran Muhasa.